Kashi na biyu daga cikin wannan littafi, an yi hazu matanan, shi rawin hadisi ya ɗauki matani, an yi hazul isnadal matan fa yaj'al alamatan ahara, ya ɗauki sanadin wani matani. Muna da cikin magana kan hadisi makalubi, ya ɗaukan ma wani hadisi matani sanadi daban, ya kuma kai matanin wajen wani sanadi daban. Wabil akasi, ko kuma ya ɗauki akasi ya kai ma misali wani matanin daban wanda ba shi ba. Wa haza qad yaqsudu bihi ailan igrab, da yawa wasu malamai suna ƙoƙarin su mai da hadisi garibi sai su haka, fa yakunu kalwadi. To duk wanda ya haka hukuncin shi ɗaya da wadi, saboda sanadi badali. Misali badali, idan rawin hadisi ya badali ko ya kalabi na hadisi, ya ɗauki hadisin ko da matanin yana da inganci, amma wannan sanadin yanzu da aka kawo ya kuma sauƙi ingancin hadisin. In ba a samu hadisin ta wani huska daban ba, to misali ya tashe shi aiki. Sai yake cewa wa kad yaf'alu ihtibaran li hifz al muhaddis aw li qabulihi talqin. Da yawa kuma sukan yi dan gwada malamin hadisi a ga cewa ya san hadisi din. Da yawa ina jin kaman wasu yan uwa, ina jin mala alƙila yakan kiya lokacin idan an kawo hadisi nikan tambaye masu karatu, me zaka ce dangane da wannan rawi din? Saboda misali in shajja'a mu akan zurfafa bincike da sanin, dan dole duk wanda ke sai zama malamin hadisi sai ya san a ayanin rijal, sai ya san wafayatuhu, sai ya san misali bayan ya san ayanin ya san wafayatuhu, sannan ya san misali rahalatihim daga wani waje zuwa wani waje suka. Shi yasa misali ka kamar yanzu hadisin da muka kammala na ƙarshe, duka sanadin mutanen Basara ne. Yanzu misali akwai hadisin da idan ka koro ana jin wani za a ce, me ya kawo ɗaya daga cikin rujalan Basara cikin rujalan mutanen Madina, tare da shi bai taɓa zuwa Madina ya karatu ba? To misali a haka ne za ga cewa idan ko kuma misali mutum ya yi ruwaya, ka ce wani an wani an wani, ah to ai wani bai haɗu da wani ba. Shi ne misali kamar yanzu yadda nukan kawo mana misali, kamar yanzu sai na ɗauko hadisi, bari mu ɗauko shi Abdullahi ɗan Yusuf ɗin da yanzu muka kammala hadisi da shi, sai mu ce misali takadiran kamar shi Abdullahi ɗan Yusuf Al-Qa'nabi sai ce haddasani, a kamar sai mu ɗauki sanadin Bari, sai ce haddasani Maliku. Kaga Buhari ya ruwaya daga Abdullahi ɗan Yusufa, shi sai ce haddasani Maliku. Maliku shi kuma sai ce misali haddasani Abi Zinadi an Aba Huraira anna Rasulullahi qala kaza. Kaga misali kamar ni da nike jahilin ilimin, kana faɗan mun haka zan amsa, amma wanda ya san hadisin zai ce wannan hadisin fihi makari. Na san kila ba maki akwai wanda za su iya gane a ina matsalan yake, ko a ina ne Malam Usman? Alhamdulillah. Kaga a Arab wanda ya san sanadin Maliku zuwa kan Aba Huraira ya ce zai ce an cire wani a ciki. Ko kuma yanzu misali, ko mu ƙara ɗauko misali kamar yanzu sai mu ce shi Imamul Buharin har ila yau, sai mu ce misali kamar haddasani misali Muhammad bin Musanna, ko mu ɗauko Muhammad bin Bashar masala. In an ɗauko daga wajen sai mu ce misali haddasani A'amash. A'amash ɗin nan misali shi kuma sai mu ce haddasani Aswad, ko kuma sai mu ce daga Amashu sai ce an Ubaidu an Ali bin Abi Talib qala qala Rasulullahi kaza. Kaga misali wanda kawai hadisi kai karanta shi ba ruwan shi na hadisin ya inganta lafiya lau, amma wanda ya san sun hada sai ce ah to ai har ila akwai matsala, akwai wanda aka cire tsakanin Ubaidu da Amashu. To misali kaga ta wajen misali kaman kada'i kenan, amma wajen kalabi misali kamar yanzu yadda na ɗauko hadisi misali sai in ce haddasani Laisu bin Sa'ad al-Misri, sai Laisu din misali sai ce masalan, ko kuma shi har ila Abdullahi dan Yusufa sai ce haddasani Laisu sai bin Sa'ad al-Misri, zai ce haddasani Laisu masalan, sannan kuma sai ya dawo ya ce bayan ya ce misali haddasani Laisu, ko kuma misali sai ce haddasani Sufyanu Sauri kenan. Idan ya ɗauko misali Sufyanu Sauri sai ya ɗauka in ya tafi ya tafi misali sai ce an A'amashi ɗin.
Ko misali sai mu ce a ba a mashi ba, sai ce misali daga Laisu sai ce haddasani Ibrahim an-Nakha'i. Ibrahim an-Nakha'i sai shi ko masalan sai ce haddasani misali Ibn Abi Mulaika. Ibn Abi Mulaika an Aisha qalat qala kaza. Kaga an samu kalabi sanadin, tunda misali aka ce daga Ibrahim an-Nakha'i, to sanadin ko ya inganta, to an kallaba Abu Mulaika da wani wani ya kamata ya zo a wajen ba shi ba, ya kallaba shi ya zo da wani a cikin sanadin misali haka. To kalabi yana samun shi a matani, ana samun shi misali a sanadi. Misali kamar hadisin da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake faɗan cewa al-muslim la yazlimuhu wa la kaza sau. Kaga hadisin misali Buhari Muslim sun ruwaito, akwai inda suka haɗu a wajen matani, akwai inda suka saba. To kamar irin waɗannan idan aka ɗauko matanin, an san wannan matanin hadisin wane ne, sai aka ɗauko sanadin wannan, sai aka ɗauko wancan matanin, sai aka ɗora mashi. To kaga dole sai ce to akwai kalabi a ciki. Sai malam yake cewa wa qallaba ahlu Bagdada alal Bukhari, malaman Bagadada sun yi ma Buhari kalabi lamma ja'ahum, yayin da ya zo musu mi'atu hadisin imtihanan dan su gwada shi, faraddaha ala wujuhiha fa as'anu bi falali. Imam al-Bukhari dan farko yanda waƙi'an ya zo da suka ce mashi misali an wani an wani an wani, sai ce la arifu. Daman sun raba malamai ne guda 10, kowane malami ɗaya aka bashi hadisi guda 10, saboda lokacin Buhari labarin shi ya cika duniya akan baiwan da Allah ya yi masa. Sai ana labari, sai suka zo suka zaunar da shi a Bagadada. Aka zo aka ce, sai aka ce, suka ce suna son kaza, zuwa ce wani ya hadisi zuwa ya kawo 10, sai ce la arifu. Duk sai da suka gama 10, hadisai 100 ya fito. Suka ce to wannan shi ake cewa malamin hadisi. Sai ce ai to ba a riga an tashi ba, amma kai hadisin ka na farko da ka faɗa wannan sigan dama ai ka'idan shi ce la arifu, bai san shi da haka ba. Sai ce amma ni yanda na sani shine an wani an wani. Su kansu malaman a nuna maka malaman ne na gaske, tunda suka san su iya juyawa. Shi kuma har ya iya dawowa da shi yanda yake, ya tabbatar ma shi ma malami ne na gaske. Yanzu misali kamar shi Buhari da yake cewa na haddace hadisi 300,000 a kaina, na haddace 100,000 ingantattu, 200,000 wanda ba su inganta ba. To sai ga almajirin shi kuma yana cewa da hadisi rabin miliyan, 500,000, Imamu Abu Dawuda. To haka haka, wai kuma wannan haddan fa ba wai matanin kaɗai ba, a hadda sanadi. Hadda sanadi in ya ɗauko maka daga wani zuwa wani sai ya kawo ma hakan ma'aiki, haka zai kawo maka wannan hadisi ɗin gabaki ɗaya. Shi yasa za ga zamani watan a yanzu ni kan ganin cewa ɗalibin karatu ya yi uzuri da talauci ko kuma rashin halin tafiya ba na ganin shi a matsayin uzuri, sai dai duk da zai ciki sai an bashi abinci. Imamul Buhari daga wanda suka mashi suka tarjama shi, akwai wanda suka ce dabino yakan sama guda ɗaya ya buɗe baki da ɗaya da rabi ya sha ruwa da rabi, sai dai ihilasin shi ya sanya malamarin albarka. Sannan kuma misali kamar ina jin yaushe ne muke maganan tafiyar hilat nasu, wanda misali ya tashi daga kamar misali zai tashi daga Basara ya je Kufa, daga nan ya je Sham, ya je Saudiya, duka fa a kafa ake wannan tafiyar, a kafa ake wannan tafiyar zuwa neman karatu. Yanzu kamar yadda muka kawo maganan Abu Ayyub al-Ansari wanda ya taso tun daga Istanbul har zuwa Misra a doki, saboda hadisi ɗaya ne da ya bai ji daga bakin annabi ba, ya ji daga wajen wani, aka ce mashi wanda ya min hadisin yana nan a raye, ya nemi doki ya tashi tun daga wannan zuwa wannan gari don ya ji hadisi guda ɗaya. Ta yanzu bacci kawai muke. Allah ka gyara mu. Sai yake cewa hadathani ma wa zalika fi ma rawahu al-hadith, cikin abin da Hadith al-Baghdadi ya rawaito, hadathani Muhammad bin Abi Hasan as-Sahibi anna Ahmad bin Hasan ar-Razi sami'tu Aba Ahmad bin Adi yaqulu sami'tu uddat al-mashayi yahkun yahkauna anna Muhammad bin Isma'il al-Bukhari qaddima Bagadadan ko kadama Bagadadan fa sami'a bihi ashabul hadith, malama hadisi suka ji labarin zuwan sa, fajtama'u wa amadu ila mi'ati hadisin, suka taru suka ganganta hadisai 100, fa qallabu mutunaha wa asanida, Suka yi kalabin matanin da sanadi, wa ja'alu matan hazal isnad li isnadin ahara, suka ɗauki wannan matanin suka ba wancan matanin, wa isnad hazal matan li matan ahara, wannan sanadin ma wancan matanin. Wa dafa'u ila asharat anfusin, suka ba mutane 10, ila kullu rajulin ashara, ko ne suka ba shi hadisi 10. Wa amarahum idza hadarul majlis yalquna zalika al, suka umarce su idan an zo majalisa ku jefa ma Buhari waɗannan hadisan. Wa ahazul wa'ada lil majlis, suka sanya lokacin zama. Fadar al majlis jama'atu ashabul hadis, manyan malama hadisi suka halarci wannan zama, min al guraba'i, daga misali bakin malamai, min ahli Khurasan, daga malaman Khurasana, wa gairuhum min Bagadadina, da wasunsu daga malaman Bagadada. Falamma adama annal majalisa bi ahlihi, yayin da majalisa mazauni ya tabbata, in tadaba ilaihi rajulun min ashara fasalu an, sai wani mutum daga goma nan sai ya zabura ya mai tambaya min tilkal ahadis, wannan hadisi. Fa qala al-Buhari la a'rifu, bin ya faɗa sai ce ban sani ba. Fasalu an ahara fa qala la a'rifu, fa ma zala yulqa alaihi wahidan ba'da wahid hatta faraga min asharatihi wal Buhari yaqulu la a'rifu, har sai da ya gama goma Buhari na cewa ban san shi ba. Fa kana al-fuqa mimman hadara al-majlis yaltafitu ba'alhum ila ba'alin wa yaquluna rajulun fahima, wa man kana minhum ghayra zalika yaqali ala al-Buhari bil ajazi. Wasu daga cikin malamai da suke wajen sai ce ina ganin mutumin nan fa ya fahimci abin da ake nufi. Wasu kuma daga cikin baku sai ce ha, wannan ai ba malamin hadisi ba ne. Wata kasir wa qillatul fahmi, suna cewa ai bai ma gane komi ba. Sun manta daba ilayya rajulun ahara min al-ashara, sai wani daga goman nan ya tashi, fasalahu an hadisi min tilka al-ahadisi, ya mai tambaya daga wannan hadisai al-maqaluba, abun juya. Faqala al-Bukhari ila a'rifu, shi ma ya ce mai ban san shi ba. Falam yazal yulqa ilayhi wahidan, yalqi ilayhi wahidan ba'da wahid, ɗaya bayan ɗaya, hatta faraga min al-ashar min asharatihi wal Buhari ya kula arifu, har ya gama goman shi Buhari ce ban sani ba. Sun manta da ilai salisu warabi ila tamamil ashara, har zuwa cika goma, hatta faragu kulluhum, duka suka gama, min al ahadith al maqalubat, da suka juya, wal Buhari la yazidahum ala Allah a'rifu, bai wuce ƙarin da ban sani ba. Falamma alima al Buhari annahum qad faragu, yayin da Buhari ya gane sun gama, iltafata ila al awwal, sai juya na farko minhu daga faqala amma hadisuka al-awwal fa huwa kaza, hadisin ka na farko ga yanda yake, wa hadisuka sani fa huwa kaza, wa salisu wa rabi'u ala al-wula'i, haka ya dawo da su ɗaya bayan ɗaya. Na farkon kaga ya gama, ya ɗauko shi tun daga hadisin ɗaya sai da ya kai mai goman ya daidaita mashi, ya koma na biyu bai kuskura ko ɗaya daga ciki ba, hatta ata ala tamami al-ashara, har sai da ya gama da goman nan. Farar da kullu matan ila isnadi, ya mai da kowane matani zuwa sanadinsa, wa kullu isnadin ila matani, kowane kuma sanadi zuwa mataninsa. Wa fa'ala bil akharina mislu zalika, yayi sauran haka. Wa radda al mutun al ahadith ila asanidaha, ya mai da matanonin hadisin zuwa sanadinta, wa asanidaha ila mutuniha, sanadinta zuwa matani. Fa qarra lahunna nas bil khibz, nan mutane suka tabbatar, faqarra lahun nasu bil hibzi, mutane suka tabbatar da kai bai wanda Allah ya mai na hadda. Wa as'anu lahu bil falli, suka mai jinjinan cewa yana sama da su. Alhamdulillah, sai mu tashi tambihat. Amma ni wanda yafi kusa da mu yakan zama abin mamaki shine Imam Sayyidi, har yanzu ne dai dukkan.